Kunnen ƙashi, kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi. Kai ne mai kunnen ƙashi. Shi ne. Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro. Sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi.
Alhamdulillah.
Allah ya taimake ka.
Madalla.
Allah ya taimake ka.
Na ce na ji duk abin da aka yi a fadan.
Ranka ya daɗe, kullum fa sai a kawo min ƙara 20, 15. Wata ran fa garin gumbun Usman katangun gidaje sai a iya faɗa wani gidan a ƙona cikin gidan ba tare da an sani ba, ranka ya daɗe.
Ya za ka dinga haka? Haka ce za ka dinga zuciya a fada. Duk wani shaidani ya yi wa wani wani abu. Ka ce wai a tashi duk kowa zo ya rama. Wani duk aka yawa je ya rama. In wanda ke wani wannan ya je can ya dake wannan. Shi kenan gari ya lalace. Gari ya ɗau wuta gaba ɗaya, gari ya lalace. Dan bana nan. Ca nake in bana nan za a rufa min asiri. Eh? Ca nake in bana nan za a rufa min asiri. To rufa asirin babban shine a damu a duk wani abubuwa a lulluɓe shi, a yi haƙuri, a hana rigima.
Allah ya taimake ka, abun fa da ya wuce kan jama'ar gari ma kan mu fa ya dawo. Dan guri na, dan amarya, ran kai daɗe, wallahi shi ya dinga bi da duka, ya nema dukan.
Banza, amarya, amarya na ce amarya banza. Ka ji wani zancen banza? Shi kenan soyayya, dan amarya, dan soyayya. An taɓa dan soyayya. Laƙila. Kaga in ba za ka zauna fada ba, ba za ka iya zama fada ba, san yadda za a yi.
Ba za a sake ban Allah da Usman din ne ta wurin. To Allah ya rufa asiri dai. Sai da addu'a, sai da ashafa. Usman ya huce tunanin duk kowa. Allah dai ya shirye shi. Inda gaskiya da addu'a da biyayya ba a nadamar yin su. Allah yadda ba za mu yi ba.
Kai, saniya mai nono za ta kashe ɗanta, ɗanta mahaifi. Kai, saniya mai nono za ta kashe ɗanta, ɗanta mahaifi. Kai, ɗanta mahaifi ne. Ke, ji mana. Ke baki da tarbiyya ne? Ina so in tambaye ki, don Allah, gidanku ba babba ne? Ke baki da kunya ko kuma ba kya kallo? Ki zo ki ƙetara ni?
Me na ma na rashin hankali? Ni na ce ka zauna a hanya?
To rashin kunya za ki mun?
Na gaya ma.
Shikenan, wuce.
Baka sani mata aure bace kake wulaƙanta ni haka?
Au, dama so nake in gane, kuma na gane yanzu. Mijinki, ka? Mu ba mu hana su sakat a cikin garin nan ba. Kuma shi zai zo ya hana ni sakat, ije ya yaɗa ni, saboda ɗan uwansa ya taɓa ni ba zan yi magana ba. Sai an yi magana a ce mun yi gorin gari, to don iyayen mutum mun yi gorin garin. Duk abin da za a ce a ce.
Kai ka isa ka hana mu zaman lafiya a garin nan ne? Ko da magana?
Da maganan mana, ni ban ƙi mu da ku da ke ba.
To mu da ku mana. Dan mun da ku menene?
Tsoron ki nake ji.
To ni ma ba tsoron ka nake ji ba, ban ki a da ku ba.
To mu da ku mana. Hayya mana! Hayya mana!
Bari in ƙyale ka, bari in jan kira daidai da kai.
Ke ma ni kike wa tsaki?
An maka.
To ai ni ba zan san kina tsaki ba. Sai na ga leɓenki da haƙorinki a ƙar.
Wai bi na kake yi ne?
Ƙwarai kuwa, tsoron ki nake ji.
Har gida zan bi ki.
To bismillah.
Aikin taɓo. Ni ba na fi son ma in bikin ba.
Ka gaji ka bari.
In hana ku zaman lafiya. Ni ba wani abu ne ba fa a wajena. Ba na ganin kawai. Yauwa, ko mutum ya zage ni, ko mutum kar ya zage ni, ko mutum ya yabe ni, ko kan mutum ya yabe ni. Idan ma ka yabe ni kanka, in kuma ka zagen kanka ka zaga.
Duniya za ta yi maka
Ya magana wai a ce ba na ji. In ka ce ba na ji, kai ma Allah ya yarda ɗanka ko ƴarka sai sun yi fitinar da ta fitawa. Insha Allah. In kuma kai min fatan alkhairi, kai mana tare da ƴaƴanka. Kana tsine min ka aibata ni, sai an samu ƴarka a Ibedi, ɗanka kuma a Gwagwalada yana me? Yana mamin, yana solo. Can kuma ayya mana.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, Sai ta yi maka ɗaurin goro.
Haba. Wannan wani irin zuwa shago ne? Daga sayo buredi da madara da man da sukari shi kenan, kamar aiki ba wa ƙasarsu. Tun ina gane abubuwa har na daina ganewa. Lissafi ne ma ke ƙwace mu.
Salamu alaikum.
Tabawa. Haba Tabawa. Tun ina gane abubuwa har na daina ganewa. Daga sayo buredi kawai da siga da madara da bambita ya kare shi kenan.
Ka tambaye ni me ya faru ne?
Menene ya faru?
Wai wani wanda ake ce wai Usman ne mai kunnen kashi?
Wa? Mai kunnen wa?
Ya tare ni a hanya, cin mutunci kala-kala ya dinga yi min.
Yanzu rashin mutuncin ya bar kan ƙannena ya koma kaina, ya ɗauki kaina ya koma kanki matata.
Ƙarshe cewa sai mun yi dambe da ni da shi. Na ce mai mata aure ce ni.
Da dangana da kallamu da ɗan mai koko ya yi mun ɗauki bara'i da shi, yanzu ya koma kanki ta bawa. To Usman mai kunnen ƙashi, ƙura ta kai bango, zan je zan kai wa mai gari, ko ni ko shi, ko Usman mai kunnen ƙashi ya fita kan harkar matata, ko daban nan ajiye shi muka yi. Na faɗa mai gari ba ɗauki mataki ba. Ko ni ko Usman mai kunnen ƙashi ko mai kunnen roka ne zai haɗu da gwanci mai rangwangon. Zo ki shiga gida, zo ki shiga gida, zo ki shiga, zo ki shiga. Wuce! Shiga, shiga gida! Ko ni ko Usman mai kunnen ƙashi, muna zo.
Allah ya baki lafiya. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan cuta.
Ya jikin Islam ɗin?
Wallahi tun gamma dai mun yi asibitin, amma har yanzu jiya iya.
Amma kuwa kun je Kashful Ali?
Ina ne kuma Kashiful Ali?
Kashiful Ali.
Ai ni ban taɓa jin wannan sunan ba.
To nan ne sha yanzu magani yanzu. Su ne kat su kin san ba da ka suke ba da magani ba. Suna da injina na zamani.
Kai sannu, na san da zafi.
Wanda sai sun caja mutum daga sama har ƙar sannan za su ba shi maganin ciwon sa.
To ai sai mu leƙa ina kike ganin za mu je mu same su.
Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke, mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko sammu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga, tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata, sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah.
Wannan yarinya shekara da shekaru babu lafiya, ban samu sakewa ba. Amma yanzu kana ganin hankali na a kwance.
To amma ba kya jin wani ciwo a jikinki ko kafa ko baya ko kai?
A'a, ko kaɗan. Abba, in za mu yi gudu fa sai na tsere ka.
Kai, abban naki zaki.
Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa, saman Bene.
A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zoo Road kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata, Grand Marché de Maradi, cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipper Garage, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo.
Ah, subhanallah, subhanallah. Menene? Sauke hannunka, menene?
Ba Usman bane, Usman mai kunnen kashi ya tare ni ya ce mun wai lalle sai na zo na ɗaukan mai rediyon sa. Na gaya mai kai ne ka aike ni, ya ce mun wai ba yafi baba ba. Na ce a, ya ce wallahi sai na ɗauka. Ina ɗaga yi ne hannun rediyon na ya balle, ya samu takalmin nan nasa ya ta buga min. Kaga madu ya ji min rauni.
Shi ne ya ma haka? Sabuwar shaddar ta ka ya ma haka a kanta?
Ya ji mun ciwo man gashi.
Shikenan. Yanzu kai an ban da shiriri taka da ya aka yi an aike ka har ka je ka tsaya a gu kana wasa har ka haɗu da shi Usman ɗin ya sa ka wannan ya ma illa haka.
Sai da na gaya mai aike na haka, ya ce mun wai ai dama da wata a ƙasa, da ya gama duka na shine yake gaya mun haka.
Ai kuwa akwai wata a ƙasan, an babun ma to yanzu akwai ta. An da an yi shiru, yanzu kuma za a ɓallo ta. Shiga gidan. Lalle Usman zai gane kuransa, ya taɓa mata, ya taɓa yara, ya taɓa manya, yanzu ya dawo kanmu kuma. To wallahi Usman ya taɓo gidan rina. Abin ya wuce kan talaka, ya dawo kanmu mu ma kuma manya. To wallahi ya taɓo gidan rina, zai gane akwai wata a ƙasa, akwai wata a baya. Wallahi daga yau sai Usman ba zai ƙara abin da ya kuma yi a kaina ba. Insha Allah bari zai gane maganin buri karan maguza.
Haba, fi sabidillahi, da manya a gari su gaya mana mu ji waye Usman mai kunnen kashi yayi dabar da muka yi. Mu dai gaya rashin ji. Muna girmama masarauta ne, wallahi muna girmama sarakunan mu, muna girmama malaman mu. Akan me mutum ɗaya rak mun kawo kashedi, abun ma bai ji ba ma kenan. Iyali na, saboda kada a ce ina tare yan talla ko ina faɗa wa yan mata ko zawara magana banza, na bar garin nan na je ne auren in ƙara tarewa kana mutunci a garin nan. Abun ya bar kan ƙanne na koma kan iyali na, mai ɗaki na. To tunda ba zai abun ba zai ba, za mu ɗauki doka a hannunmu. Daban nan ba fi mu iyan ta kai ba, sai mu tara tuba. Haba da Allah, kai da Allah ya bashi nasara, bari ya fito. Ba dai Usman ba.
Ai ga na fito.
Allah ya baka nasara. A'a, ai
Kuma rigimar da kuke yi a waje, ka faɗi nan, ka faɗi nan, duk ka rura ƙofar gida. Ba ka jin kunyi kai baka san ka zo wurin manya ba.
Allah ya taimake ka. Ƙura ce ta kai bango. Ha, Usman mai kunnen kashi bayan kannan nawa da yake ya gagari kowa a garin nan. Abin ranka daɗe, saboda in tariyo kana mutunci a garin nan kaf, na tsallake ne na auren mace, mace ma da na aura irin jinsin mu, saboda kar a ce na fiye gane gane. Allah ya baka nasara. Yanzu ta kai mata ta za ta je sayan biredi da madara, za ta haɗa shayi, ya tare ta. To tun da abin ya zama haka, ranka daɗe, an gaya mar baya ji, za mu tara tuba, za mu ɗauki makamai. Usman mai kunnen kashi ba gagaran mu zai ba.
To da ni kake yi? Da ni kake koko da Usman? Kai da ina zaune a fada ka zo da wannan hayaniyan, da kaga fada. Wallahi da kaga fada. Wannan magana kenan.
Ba a ma gaya maka kenan, ranka daɗe.
Wa ka gaya wa? Wa ka gaya wa? Ka gaya mini wannan magana? Ka gaya mini?
Kamun wannan ban zo ba. Allah ya baka nasara. Muna fa girmama malamanmu, muna girmama sarakunanmu.
Je ka ɗauki makamin.
Shikenan.
Kai guntu.
Na'am.
So in an tada tuba, ka fara fitowa da makamin a nan ƙofar gidan. Ka zare ta, in sun kai 1000 kowanne sai na karya su a nan ƙofar gidan. Ka ga shigar ta banza, ina ce da ka shigo kana gani. Ka ji wani magana? Ka rinka dafawa, ka rinka magana a hankali. Ka zo wurin manya, ka zo inda magana zai ƙare. Amma ka ƙi, kana ta surutu. Eh? Magana da ka kawo mini, maganar ta ka kawo mini maganar mataka. Na san maganan. Ai idan zuciya zai bata, ya bata a tsakaka. Wani magana kenan. Haba, ina da ina mafari. Yanzu ka bar mun magana, ka yi tafiyar ka, ka gani in za a sake.
Ranka ya daɗe. Afuwa da Allah a yafe min. Ina neman fada ta yafe min.
Amma tun da ka zo kana sababi.
A'a, a yafe ni da Allah. Na taho ne na hau dokin zuciya. Na taho ido na ya rufe.
Ba ka gama ina ta magana ban san ka fito ba. A yi haƙuri da Allah. Ka san ba za mu ƙyale abin da kuka ɗora mu akai ba. A yi haƙuri da Allah.
To shikenan.
An wani lafiya?
Magana ya wuce.
Yawa, ya cikin Madalla.
Lafiya kalau. To madalla.
Yawa.
Yawa, maganan wannan ka ban magana. Ni ka bari ni in haɗu da Usman ɗin.
Shikenan.
Magana ya ƙare.
Shikenan.
Karin ƙara jin wani magana.
Shikenan.
Karin ƙara jin wani tashin hankali.
Shikenan.
Allah kiyaye. Wa ina.
Albishirin kuma aurata maza da mata na duniya, cibiyar Sha'aban ta zo muku da taimakon da zai taimaka muku a cikin zamantakewar ku ta aure. Ta yi muku tanadin magunguna ingantattu domin lafiyar ku. Lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka take muku albishir da magungunan da suka shafi maza ko mata, kamar matsalar menstruation, wato istimna'i, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara da saurin inzani da sauran cututtuka kamar haka, ciwon koda da hawan jini da diabetes da dai sauran manyan cututtuka da ƙananu waɗanda lokaci ba zai ba mu damar mai muku bayanin su ba. Cibiyar magungunan Sha'aba ta muku tanadin su cikin sauƙi da rangwame da rahusa. Muna haba-haba da wanda ya zo neman taimako. Cibiyar magungunan gargajiya Sha'aban tana nan cikin jihar Borno State. Adireshin ɗinmu shine kamar haka: Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanin Hospital, saman Bene, shago mai namba 8. Muna muku marhaban da zuwa. Domin neman ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka, ko kuma namban WhatsApp ɗin. Sai mun ji daga gare ku.
Ka gani, ta rayuwa ta riga da ta canja komai daga gani yanzu sai a hankali, sai addu'a.
Ba dan tafsiri ma ya zama dole duk shekara ake yi ba, ai da ba za a maimaita ba.
Gaskiya.
Saboda mutane duk sun ga rayuwa, ba wanda bai ga abin da yake faruwa a rayuwa ba.
A gaskiya.
Wallahi ta.
Yawwa, assalamu alaikum.
Amin, alaikum salam.
Sannunku.
Yawwa.
Da Allah tambaya ce da mu.
To Allah ya sa mu sani.
Mu jami'ai ne daga hukumar farin kaya.
Okay.
To masha Allah, Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.
Akwai wani mai suna Usman.
Usman wanne?
Usman mai kunnen kashi.
Kai, wannan ba mu san shi ba.
A ba mu san shi ba.
San shi ba.
Taɓa ganin shi ba.
Oke, ba ku san shi ba?
Wannan kai ba idan sani ba ne.
Kai ai baka gan shi ba.
A na gan shi.
Ya gani.
Ba mu san shi.
Ai da ya bai gani ba zai Wannan ya ma gani.
Gan shi.
Amma na ga kai wani alama nan motsi.
A da kawai motsi ne kawai irin na dan adam, amma ba wai sanin sai ba. Yunkurowa ya gani kuma ya ga ba shi ba ne.
Ba shi ba ne.
Bai san shi ba.
Eh, ba shi ba ne. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Ai amin amin. Irin wannan ai ganganci ne.
Ganganci kamar ya?
To ko ka san shi, ka ga irin wannan kana ganin shigar su, ka san ai ba lafiya ba.
Mutumin da ya zo yake ɗaukan min kanwa ina fita da ita akan babur, ga jami'ai sun zo za su kama shi, ka ce ne shiru kan na faɗa. Ai ni wannan ni ka cuta.
Gara ka bari tunda aikin su ne, ƙwararru ne, in suka gama zagayen su za su gan shi. In ma ba su gan shi ba sai sun maimaita inda suka bi. Amma a haka mutum irin ka masu karambanin magana nawa ne a ɗaure. Mutum ya san abu bai sani ba, kawai baka sani ba.
Mutumin da yake ɗaukan makanwa ai gwara a kama shi a ɗaure shi. Ni da zan gani nuna shi zan yi.
Allah dai ya kiyaye wallahi, gara da na zungure ka kaɗan ɗau haske.
To saboda me?
Ai Allah ne ya kiyaye wallahi, gara da na zungure ka ka ɗau haske. Akan irin wannan karambanin mutum ya ji dam ya leƙa ya ce sai ya ga abu, sai an lissafa da shi a cikin gawawwakin da suke gurin. Nawa akai?
Gaskiya.
Kawai da ka ga abu ya baya, ai a gaba akai, to yi baya. In a baya ne kai gaba.
To inda na sani da karan ba ina tunanin wani abu ya je zunguro.
ka nemi tsari
To Allah ne ya kiyaye.
In ma aikinsa ne ko me yake yi ba ya riga ya zo ending ba, kana ganin wa'annan kasan wala Allah kwastan ne, immigration ne, DOP ne, ba a san suwaye ba. Amma kana ganin su kasan taso su aka aiki ne na musamman.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu haka ma POP ne ko?
A'a, wala Allah ta tun da ka gansu diresin har ƙasa, ko hukumar POP ko iBenda.
Iya, komai zai iya kasance.
Ko Monetization, ba abin da baya faruwa fa.
Ya taro dai rigimar da tafi ƙarfinsa a dai wannan karan, ya taro rigimar da tafi ƙarfinsa.
Kawai dai yanzu mu je mu yi sallah, duk rashin sallah ne ma i kawo mana wannan zaman, ake nema a dinga diran mana.
To Allah ya taimaka.
A nan zaka bar bencin ko mu tafi da shi bakin masallaci?
Ba shi anan, ai ba mai ɗauka.
To mu jarraba mu bagun.
Alaikum salam.
Baba, da Allah muna tambaya ne.
Allah ya sa na sani.
Akwai wani Usman mai kunnen kashi.
Wa?
Usman mai kunnen kashi.
Gaskiya ban san shi ba.
Baka san shi ba?
A nan garin kuma yake?
Idan ba damuwa, zan iya nuna ma hotonsa da Allah, ko zaka gane shi?
Eh to, eh, ka iya nuna mu. Kai. Ai ni wannan ba taɓa ganin sa ma.
Ki ba gane shi ba?
A ina, ai ni ban taɓa ganin wannan ba.
Mun gode sosai. Mun gode, baba.
Madalla.
Mai kunnen ƙashi. Mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yare ina kowa.
Malam, lafiya?
Ban sani ba. Baka san ina neman ka ba? Kai ga mai dangi ko? Kai ga mai yan uwa ko? To bari in gaya maka, ka kalle ni da kyau ka gani. Allah ba dai mutum ba, sai ta Allah ta yi wallahi. Haka za a ganni, kuma haka za a banni, haka za a haƙura. Yanzu yan uwan naka da kake gaya musu sai su zo su ƙwace ka. Ba ka kawo ba?
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi, me kunnen kashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale yan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba,
Da kake ganin ya ina yan uwan ya yanzu?
bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba.
Malam, me ya haɗa ka da kayana da kake ɗauka mun, ka ɗauka ka ci mun, ka tare ni a hanya?
Na ɗauka na ci. Kuma duk abin da kake ji da shi ina ji da shi. Ko ba ka ji ne?
Malam, kayan sana'a na ne, me ya haɗa ka da kayan sana'a?
Kana sana'ar ka? Ni ba ni da sana'a, ba ni da aikin yi. A kwararo nake, a kwararo nake kwana. Kuma yau sai na ga wanda ya tsaya ma. Kowa ya tsaya ma yau in gani.
Duniya za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro.
Me ya faru?
Ko ina sana'a da ko ya zo ya ɗaukan min ya ci ni.
Yanzu to malam, kai saboda Allah yanzu wannan baka tausaya masa ba, baka ɗau na aljihunka ka bashi ba, ai bai kamata ka ɗau nasa ba.
Kai me naka a ciki? Ina shiga harkar ka? Gidanku na je ka kore ni. Don haka ba na shiga harkar ka yanzu. Ba ruwana da kai. Kuma yanzu idan alƙalanci za ka yi, ai kamata ta ka ji ta bakina. Shi ma ka ji ta bakinsa. Sai ka ga me ya haɗa mu. Ai ruwa baya tsami banza. Ha kawai dai ba a yi wa mutum komai ba. Kai ko kare sai ka takale shi zai ma haushi.
A'a, amma dai yanzu wannan kai in baka ɗau na aljihunka ka bashi ba, Bai kamata ka ɗau nasa ka ci ba.
Ni an tausaya min, ni an ci girman an raga min ne. Nan na je gidanka ka ce min in kanwa ku in tafi. Kana zargi na.
To ai ka zo da baka haja ne gidanmu, muka ce kuma mu ba ma buƙata.
Oho, oho maka dan iya.
Kaga kawai kai bari.
Duniya za ta yi maka ɗauri ɗauri.
Inda dai abin ya zama wacce ya ci ka bashi da Allah, ni bari in biya ma.
To da wa za a banni dan iya?
A magana dai ta kare.
Kar ta kare maganar. Ka san me mun wai? Ka san me mun? Da za ka zo ka yanke hukunci, kai alkali ne? Ko alkali sai ya tambayi me ya faru, kai ya ji ta bakina, in ji ta bakinsa, kawai dan ka bashi 200 shine shari'a?
To yanzu dai ko me ma dai an ce ya yi haƙuri, shikenan.
Ni an ba haƙurin.
To yanzu ya kake so a yi kenan?
Sai kai mana alƙalanci, ɗauko kujera ka zauna alƙali. A wani kotu kake?
To shikenan yanzu dai.
Alƙali.
To shikenan, iya haƙuri kai ma shikenan. Kai, bari in ɗora maka. A a
Duniya za ta yi maka ɗauri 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin
Ya taimaki kansa.
To bari in gaya ma, yau ka kula ka ji me zan gaya ma. Ai ka kore shi ko? To ai kuɗi na ya ci, kuɗi nake bin sa 40,000. Kaga tun da ka kore shi ya tafi, sai ka biya ni kuɗi na.
Yanzu wannan ɗin ne ya haɗi 40,000? A ina zai iya haɗiye wani?
Fulawa ya zo ya siya a wajena ta BUA buhu 3. Ai ni manaja ne a kamfanin BUA. Izo isi fulawa ya tafi ya hana ni kuɗi na.
To.
Eh.
Gaskiya wannan ne ni ban ga alama wannan zai iya cin 40,000 ɗinka ba. Ya samu 40,000 yanzu abin da ya kasa na nawa ne? Ya samu 40,000 i kasa wannan abin.
To ai dole sai ka nemo shi yanzu ya ban, sai ka nemo shi ya ban kuɗi na. Ba abin da mutane suka iya sai da zir, sai a zauna a bakin layi a ta cin naman mutum ɗanye ana munafurci. Me aka iya? Wane ya samu, wane ya rasa, shi ke fa abin da al'umman mu suka iya. Jaje, ina wuni, ina kwana, a yi mutuwa su je su ci tuwo, a yi ɗaurin aure su je su sha alewa. Me suka iya? A tafi haihuwa su je barka. Me suka iya? Ba abin da suka iya sai jaje. Shi yasa kullum an wuce mu ana ba an, shi yasa kullum an wuce mu an ban mu da jaje, muna ta jajintawa kanmu. Kai kai min jaje, ni ma in maka jaje. Iya haka ya ishe mu a rayuwar duniya. Ba ma tausayin kanmu, ba ma son junanmu, shi yasa azabar da muke sha ta ishe mu. Kuma kullum mu ta kalawa shugabanni muna cewa su ne ba su da adalci. To haka ne? To mu adalai ne? Mu adalai ne? In dan uwanka ya samu kana jin haushi, ina adalci? In dan uwanka ya shiga masifa kana munna, to ina adalci a nan? Shi yasa kullum muke gani iya tsada. In ka tafi Singayo ka siyo abu na ₦100, gobe ya koma 150, in ka koma ya koma 200, in ka koma kullum an ban mu da layin mai. Layin mai ma ya ishe mu, layin mai ya ishe mu, wahalar rayuwa ta ishe mu. Yadda za ka yi fafutuka ka je ka samu tuwo ka ci yanzu, wanda zai ci sau 3 a rana wallahi ba su da yawa. To iya halinmu ne aka ban mu da haka, iya haka ma falillahi alhamdi ya ishe mu. Barin yi zobe, na yi awarwaro da gurasa, na yi awarwaro da gurasa, awarwaro.
Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi, kai ne mai kunnen ƙashi.
Za ta yi maka ɗauri, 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 ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro, ɗaurin goro, sai ta yi maka ɗaurin goro. Me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi, me kunnen ƙashi. Bai ƙyale malamansa ba, bai ƙyale dattijansa ba, bai ƙyale ƴan uwansa ba, bai ƙyale sirrikansa ba, bai ƙyale abokansa ba, bai ƙyale kakanninsa ba, bai ƙyale manyan gari ba. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi zai sai da masallaci, baya jin maganar kowa. Duniya ta bi da kai, duniya ta bi da kai. Mai kunnen ƙashi, mai kunnen ƙashi, baya jin magana, baya jin magana. Mai kunnen ƙashi. Rayuwa ta yi masa daɗi, ɗan yara ina kowa. Rayuwa ta yi masa mando, zai zagi kowa. Mai kunnen ƙashi,